شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da nawa kenan ga wata yau? 14? Na 14 ga watan Safar a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 29 ga watan 5 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba manta ba, muna cikin babu sabari. Hadisin da muka tsaya a kansa na ƙarshe, hadisin da yake magana dangane da abin da ya faru ga ɗan Ummu Sulaim, wato matar Abu Talha. An gane ko? Yau kuma za mu tashi hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: laysa ash-shadidu bis-sur'a, إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce laysa shadidu bisur'ati, ba jarumi ba ne ba bisur'ati, wato bai zamo jarumi ba wanda ya zanto mai yawan kayar da jama'a idan an zo fagen kokowa. Ba shine jarumi ba, ba shine barde ba. Innama shadidu, sani dai jarumi barde, alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi. As-sura'a mai yawan kayan da mutane, don haka ya ce wa sura'atu bi dhammi sadi wa fatahi ra, idan kaiwa sadun dhamma su, kaiwa ra'un fataha sura'a. Wa asluhu 'inda al-arabi man yasra'u an-nasa kathira. Asalin as-sura'a a larabci shine wanda yake yawan kayar da jama'a idan an zo fagen kokowa. To annabi ya ce wannan ba shine jarumi ba. Ash-shadidu a nan bi mana ash-shuja, jarumi ko mai jarumta. Ba kowa ne mai jarumta ba sai mutumin da ke iya mallakar zuciyarsa lokacin da yake cikin fushi. Wato kenan a fakaice annabi sallallahu alaihi wa sallama na nuna yabo ga mutumin da yake iya mallakar zuciyarsa idan yana cikin fushi. An gane ko? Wa an Sulaiman bin Surad radiyallahu anhu قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ورجلان يستبان، وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب عنه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sulaiman ibn Surad al-Khuzai, Allah shi kare, radiyallahu anhu, Allah shi kare da gare shi. Qala, shi Sulaiman ibn Surad yake cewa kuntu jalisan ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance ina zaune tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa rajulani yastabbani, ga kuma waɗansu mutane guda biyu can a gefe ɗaya, yastabbani, suna zagin juna. Kad ihmarra wa ahaduhuma kad ihmarra wajhu, ɗaya daga cikin su fuskarsa ta riga ta yi ja saboda yana cikin fushi da damuwa. Wantafakhat audaju, jijiyoyin wuyansa duk sun kukumbura, sun furfuto, sun yi rudu-rudu da su. Al-audaj jam'i ne na wadaj. Alwadaju a larabci shine jijiya ɗaya cikin jijiyoyin wuya. Waɗansu kuma suna cewa a'a, alwadaj Biyu ne a wuyan mutum, su ne manya-manyan jijiyoyi guda biyu, ɗaya daga nan daura da dama, ɗaya daga nan daura da hagu, wanda tsakiyar su ga ramin nan wanda yake ƙarshen wuyanka daga ƙasa kusa da mahaɗar ƙirji. To jijiyar da ke nan da wadda ke nan, wannan ta nan wadash, wannan ta nan wadash. To idan haka ne ai guda biyu ne, ba za su zanto an yi musu jam'i ba a ce audaj, da sai dai a ce alwadajani kenan guda biyu, tunda su jam'i a larabci na farawa daga uku zuwa abin da ya sama, ko dai ya zama mufrad ko musanna ko jam. A sauran yaruka ne jam'i ke farawa daga biyu zuwa abin da ya sama, amma a larabci dole sai an kai uku. To ya za a ce audaj ga abin da bai kai uku ba? Da haka ne abin da wannan ke nunawa shine wato zance mafi inganci audaj din da shine dukkan jijiyoyin da ke wuya. An gane ko? Wannan mutum yana cikin fushi ta yadda wuyansa ya wato fuskarsa ta yi ja, sannan kuma jijiyoyin wuyansa duk sun kunkumbula. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inni la a'lamu kalimatan, wallahi ni ina sane da wata kalima, law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, da zai furta ta ya faɗe ta, da duk abin da yake ji ɗin nan na fushi da ya tafi ya bashi. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dhahaba anhu ma yajid, to lalle abin da yake ji na damuwa ɗin nan da ya tafi ya bar shi. Fa qalu lahu, sai suka je suka ce da wannan mutum, sahabbai kenan, annabi ya faɗi maganar mutumin bai ji ba. Da sahabbai suka ji sai suka garzaya suka ce da wannan bawan Allah, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala ta'awudh billahi minash shaitanir rajim, annabi ya ce kai ta'awuz. To a nan gurin sai masu ruwaya suka takaita hadisin, ba su faɗa mana ba yayi bai yi ba. Saƙon dai da hadisin ke isarwa, fushi idan yayi yawa na sa hatta fuskar mutum ta yi ja, haka ne ko launin mutum ya canja, kuma jijiyoyin waya su kumbura. Dukkan wannan damuwa da mutum zai samu, menene maganinta da shari'a ta maka tanadi? Faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe yana daga cikin abin da zai sa ka yin haƙuri lokacin da kake cikin tsananin fushi shine isti'aza. Don shi galibi fushi daga shaitan ne. Wato shi fushi iri biyu ne, akwai fushi domin Allah, akwai fushi wanda yake ba domin Allah ba. Fushi domin Allah, wani ya faɗa wa musulunci abin da yake ba daɗi, ko ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya izgili ga wani hukunci cikin hukunce-hukuncen Allah, ko kaga yana cikin sako ko bid'a ko shirka, sakamakon haka sai ranka ya ɓaci, ka damu saboda halin da wannan bawan Allah yake ciki na sabawa Allah, na kaucewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fushi a irin wannan hali ba daga shaidan ba ne ba, irin wannan fushin abun yabo ne, ana so ma mutum ya rinka yin sa, kuma alama ne ma na imani a ga kana da wannan fushin. Amma matuƙar za ka wuce yan barasa suna shan giya baka damu ba, da su sha da kasu sha kai duk baka damu ba, ba abin da ya dame ka, ko da baka sha dai kai baka sha kuma dole sai an daina sha. Ka wuce masu zina suna yi baka damu ba, za a buɗe gidan giya a garin ku baka damu ba, za a buɗe gidan karuwa a unguwarka duk baka damu ba. To wannan baka yin fushi, baka yin gizo idan an saba ma Allah, to wannan alama ce ta raunin imani a cikin zuciyar mutum. In mutum bai sake ba, a hankali wata rana ma za a nemi imani a rasa a zuciyarsa. Manzan Allah ke cewa dukkan wanda ya ga munkari ya hana shi da me? Da hannunsa. Idan ba zai iya ba fa ya hana da baki, idan bai sami iko ba fa ya da zuci. Sai ya ce wa laysa zalika aw wa ya ce inna zalika adhaful iman wa zalika adhaful iman. Wato wannan shine mafi ƙarshen darajar imani, kin abun a zuci fa. Ƙarshen darajar imani kenan, daga ita sai babu. Yayin da babu ki a zuci, to walaysa wara a zalika habbatu khardalin min al-iman, kamar yadda wani hadisin ya nuna. Ko da gwargwadon nauyin ƙwayar komayya babu na imani a zuciyarka, in dai har ana saba Allah baka damuwa a zuci. Ana zalunci, ana sako, ana bid'a, ana shirka, ana fajirci, kai baka yi, amma ko baka damu ba dan aje a yi ta yi. To wannan alama ce ta babu imani tattare da kai. Ki a zuciyar fa wanda baka hana ba shine daraja ta ƙarshe ta imani. Amma ta yi kamata ya ka hana, kamata ya ka faɗa da baka, kamata ya ka ɗauki mataki. Kaddara ga wani gida ana sayar da giya, ga wani gida da karuwai a ciki, ka hana an giji, sai ka je ka samu mai gidan, za a sayar da gidan naira 800,000, ka ce na saya naira miliyan 1, na saya miliyan 1.2 miliyan, ka saya, ka sa 'yan haya masu matan aure, ka kai jihadi.
Ka saya ka rushe ka mai da ita makarantar islamiyya, ballantana masallacin khamsu salawat. To ai wannan ƙarshen jihadi da zaka iya kenan a wannan zamanin da musulmai suka kasa ɗaukin takobi. Kayan abin da ake buƙata kenan. Ka damu ne, wato har damuwar ta sa kaga ya kamata ka rage yawan wannan gidajen. Dan Allah ina masu arziki, duk wannan hanyoyi na jihadi ga sunan gurin. Ta malam ba ta wuce amin, sai dai ce Allah ya ce annabi ya ce yayi shiru, sauran kuma ku za ku karasa. Allah shi mana gaban ka. Dan haka dai abin da ake buƙata ga mummuni dan yayi fushi wajen yayin da ake sako, to wannan fushin abin yabo ne. Amma wani fushi ne wanda shari'a ba ta so? Ka yi fushi dan an yi maka ba daidai ba. To wannan fushi shine shari'a ba ta so, shine wanda annabi ke cewa la taghdab, kamar yadda hadisin zai zo nan gaba. An yi maka wani abu ba daidai ba, an yi maka kuskure, yaron gida ya maka kuskure, matarka ta yi maka kuskure, makocinka, wani abokinka, amininka ya maka kuskure, to ka ɗauki fushi ka jijiyoyinka duk su yi riɗa riɗa a kawai da an yi maka ba daidai ba, sai ka tuna kai a wannan yinin so nawa ka saba wa Allah. Inda a ce damuwa ake damuwa da dole sai an ɗauki mataki, to kai ma da Allah ya ɗauki mataki a kanka da yanzu baka ne. To idan ka tuna wannan sai ka yafe, sai ka yi rangwame. Duk abin da za a yi wanda yake na ya shafi gangan jikinka aka yi maka, to ana son ka zanto mai haƙuri da juriya. Amma abin da ya shafi addinin musulunci a nan babu haƙuri. Duk abin da kaiwa annabi da shi kaiwa zai iya jurewa, amma abin da ya shafi addinin musulunci annabi baya iya juriya a kai, sai ya nuna fushinsa sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To da haka dai ashe irin wannan fushin da ake neman ka yi isti'aza a kansa shine me? Fushi da za a yi maka wanda kai aka yi wa wani abu ba daidai ba. Amma fushi dan saboda addinin musulunci wannan ai ibada ne, so ake ka rinka yi ma. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حديث متفق عليه، بخاري ومسلم سكروا. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. An karbo hadisi daga Mu'az ibn Anas, ba Mu'az ibn Jabal ba kenan, Mu'az ibn Anas al-Khuzai kenan wannan, radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man kazama ghaizan, wanda duk ya ɓoye fushi, wa huwa qadirun ala an yunfidahu, alhalin yana da ikon zartar da shi, amma sai ya ɓoye bai yi wani abu akai ba, da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji zai kira shi ranar tashin kiyama, ala ru'usil khalaiqi, a bisa ga gaban dukkan halittu. Ru'usul khalaiq kenan, ru'us jam'i na ra'as. Idan an ce ala ru'usihim bi ma'ana lokacin kowa na nan. Hatta yukhayyirahu, har sai Allah ya bashi zabi, ya zaba ya darje, min al-hurul ini, cikin hurul ini ma sha'a, irin abin da ya so, ya zabo wanda ya ga dama. Wannan shine falalar wanda ya ɓoye fushi alhalin yana da ikon zartaswa. Ku gane, wanda ya ɓoye fushi alhalin yana da ikon zartaswa. Dan shi fushi matakansa iri uku ne dangane da wanda ya fusata ka din. Kila wanda ya fusata ka, ka fi ƙarfinsa, ka iya ɗaukan mataki inda kana so, sai ka jure. Kaga kenan abun bai gagare ka ba ɗaukan matakin, sai ka jure. To kaga wannan babbar daraja ce. Ta iya sa'an ka ne, kila ka ɗauki mataki, a cikin matakin na akwai riba ko faɗo, ba tabbas, sai ka jure baka ɗauki mataki ba, kaga wannan bai kai wancan ba. To ta iya yiwa wanda ya maka ba daidai ɗin nan ba ya fi ƙarfinka, ko ta ka ce za ka rama ma, sai dai ka rame, in ji Bahaushe. Za ka je ramawa ne ka rame, ƙarshe ba za ka iya cin nasara ba, sai ka jure. Ai ko ba a faɗa ba, kowa san wannan matakan daban-daban ne. Dan haka annabi da wa yake magana cikin hadisi? Da na farko ko na tsakiya ko na ƙarshe? Na farko. Dan ya ce man kazama ghaizan, wanda ya ɓoye fushi, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, yana da ikon zartar da shi inda zai ɗauki mataki ɗin, amma sai ya danne fushin. Da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kira shi a farfajiyar kiyama, ya wane, Ala ru'usul khalaiq, akan idan dukkanin halittu suna ji suna gani yawmal qiyamah, hatta yukhayyirahu, har sai Allah ya bashi zabi min al-hur al-in. Al-hur jam'i ne na al-hawra. Idan an ce al-hawra, matar da take da idan da farin sa fat, bakin kuma kirin. An gane ku? Al'in jam'i ne na al'aina'u. Al'aina'u ko matar da take da manyan ido, wato gashi idan babba, sannan kuma gashi farinsa ya kai matuƙa wajen fari, bakin kuma ya kai matuƙa wajen baki. To kaga ai ƙarshen kyau idan aka tsaya a nan gurin ba sai an faɗi sauran komai ba, duk an isar maka da ƙarshen sako kenan na kyau. To wannan matar sadakinta shine ɓoye fushi. Sadakinta shine ɓoye fushi, irin fushin da zaka iya zartar da hukunci a kai. Matarka ta yi maka ba daidai ba, idan ka yi haƙuri ka daure, alhalin za ka iya ɗaukan mataki sai ka jure, to sadaki ka biya na matar da ta fita. Ɗanka ya maka ba daidai ba, makwabcinka, mai gadinka, yaron gidanka, direbanka, ko ma wane ne abokin mu'amala wanda yake kafa ƙarfinsa ta yadda in ka ga dama za ka zartas, amma sai ka jure. Illa iya ka kira shi ka masa kashe ni, kaga wanda bai kamata kai kaza ba, ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Abin da kai bai dace ba sai ka jure, ba tare da ka ɗauki mataki na kora ko yanke albashi ko sallama ko na abu makamancin haka ko fasa wani alheri da ka saba yi ba. Ya sa akwai wanda idan ka bashi haushi ko da bai nuna maka ba, za ka gani idan an zo zakka. Za ka yarda. Inda ana baka curi mai yawa sa ɗan rage, kaga alamar ana fushi da kai kenan. Wannan alheri da ake ma matarka ta haihu, wata matsala ta taso maka, duk sai a ɗauke maka wuta, amma a baki salamu alaikum za a gaggaisa da kai. To kaga wannan bai huce ba gaskiya, san san bai huce ba. Lokacin da Abubakar ya fushi ya ɗauki irin wannan matakin, ai lokacin da Mistah ya tofa albarkacin bakinsa dangane da zargin Aisha da aka yi cewa ta yi zina, yayin da Allah ya saukar da ayoyi cikin suratul Nur ya wanke Aisha ta cewa bata yi zina ba, kuma duk wanda suka zarge ta ga hukuncin su, shi Allah zai tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Sai Abubakar ya ce da Mistah, to tunda kage kai ka shiga cikin waɗanda suka wa yata kage kaya da jita jita, duk wani alkhairi da nake baka na hana da kai. Ya ba shi jari ya ce zai ƙwace, kuma daga gobe zai sake ba shi komai ba. Har rantsuwa ya yi tashi cewa daga yau na daina maka alheri tun da kai mun ba daidai ba cikin lamarin, ka ci zarafin iyalina, ka ci zarafin iyata. Sai Allah ya saukar da aya ya ladabtar da Abubakar: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce ma'abuta yalwa da falala cikin ku, ka duba ga kada yalwa shi baya da komai, ga kada falala a kansa, kai kake da falala a kansa, kai ne ubangidansa, shine yaron gida. To me kuma idan ma wai ka masa wani abu, wace gwaninta kai, wani tarihi za a rubuta dan ka zalunci yaron gida ko ka dane masa alkhairi? Dama ba a san shi ba, ka dane masa alheri, yo wani tarihi ka ajiye? Wala ya tali ulul fadli minkum wasa'ati, ma'abuta falala da yalwar dukiya kada su yi rantsuwa an yi utu ulil qurba wal masakin wal muhajirina, cewa daga yau ba za su ƙara bayar da kyauta ba ko wani karamci ko kyautayi ga ulul qurba dangi na kusa, wal muhajirina, ulul qurba wal masakin ko miskinai, wal muhajirina ko masu hijira, su ce wai daga yau ba za su ƙara ba su alkhairi wal muhajirina fi sabilillah. Sai Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, idan ma an taka musu ko an zubar musu, su yi rangwame, su yi afuwa mana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Sai yadda Abubakar ce wallahi muna so Allah ya gafarta mana, wallahi muna so Allah ya gafarta mana. Ya kirawo Mistah ya bashi abin da yake. Wannan shine ladabtuwa da ayoyin Alkur'ani mai girma. Duk yadda ka kai matsayi, ka tuna kai bawa kake ga Allah kafin ka zama wannan matsayin. Da haka da ka zama wannan matsayin kuma baka fita daga kasancewar ka bawa ga Allah ba. To bawa na gaske game da Ubangiji shine mai bin Allah cikin abin da ya ce, mai hannuwa daga abin da Allah ya hane shi. Allah shi ba mu ikon dabbakawa. To wannan shine ɓoye fushi. Duk wanda ya wannan ga irin arzikin da Allah madaukakin sarki zai bashi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam awsini, qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce wani mutum ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ausini, yi mun wasiya, faɗa mun wata magana da za ta amfane ni a rayuwata, shine wasiya.
Kana ya ce da shi la taghdab, kada kai fushi. Faraddada miraran, sai mutumin ne ya sake mayar da maganarsa ta cewa yi mun wasiya, yi mun wasiya adadi mai yawa. Kala, annabi kuma yana ƙara maimaita maganarsa cewa la taghdab, kada kai fushi. To me ma'anar kar kai fushi?
Ka yi haƙuri.
Eh?
Ka yi haƙuri.
In an yi maka abu ka yafe, shine ma'anar kar kai fushi. Ma'ana kar ka zartar da hukunci sakamakon mai fushi. Dan fushi ba za ka iya hana kanka yin fushi ba, dan ɗabi'a ce da aka ɗabi'antar da ɗan adam, wani abu ya zo saka farin ciki, wani abu ya zo saka mai fushi. Ashe annabi ba fushi ke hana ka ba, dan ba wanda zai iya isa hana ka fushi a duniya. Amma me ake hana ka yi? Ɗaukan mataki sakamakon yin mai fushi. To shi annabi ke nufi. Dan fushi ɗabi'a ce, gariza ce insaniya, jubilal insanu alai, an riga an ɗabi'anta da ɗan adam bisa ga fushi. Idan abu ya zo mai faranta rai yayi, mai bakanta rai yayi, ka ce kar ka yi, kamar za ka fitar da shi daga cikin ɗabi'ar da an halicce shi a kai ne, wanda ba wanda zai iya zuwa. Ya zama to min babu takalifi ma la yutaq. Ashe ko wannan ba shi annabi ke nufi ba. Ma'ana kar ka yi aiki da fushi, ma'ana kar ka ɗauki mataki sakamakon fushi. Duk hukunci da zaka ɗauka cikin fushi sai kaga daga baya zaka yi nadama a kansa. To shine aka ce wannan yana cikin jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jawami'ul kalim tararrun kalmomi waɗanda aka tara wa annabi, kalma ɗaya ko jumla ɗaya wadda in za a fasa ta sai ta ƙunshi ma'anar jumloli masu tarin yawa. Littafi guda suka ce ko yanzu a nan gurin ga gajeren misali, la taghdab, kada kai fushi. Domin fushi za iya yiwa matakin da zaka ɗauka game da abin da fushi ke haifarwa, akwai na zuci, akwai na harshe, akwai na gabbai, kuma dukkaninsu sai kaga akwai munanan ababai da fushi ke haifarwa din. Daga cikin dangin abin da fushi ke haifarwa na zuci, wato shine na farko dai, wato ainihin yana haifar da hasada, yana haifar da mai girman kai, yana haifar da jijji da kai, yana haifar da jin izza. Dukkan waɗannan fushi idan ya tsanani ke haifar da su, sai ka ji ai na isa, bari in yi kaza. A ba da haƙuri ka ce sam ba haka ba ne ba. To waɗannan ababen waɗansu ayyukan zuciya ne, da girman kai ɗin, da hasada ɗin, da jijji da kai, ababai ne na zuciya. Sannan yana iya haifar da abu na harshe, shine zagi da faɗin bakar magana. Kaga waɗansu dangin kurakurai ne da harshe ke yi, fushi kuma ya haifar da su. Sannan yakan iya haifar da abu na gabbai, shine ka ɗaga hannunka kila har ka kai ga yin duka, kila har mutum ya kai ga yin kisan kai. An gane ko? Ko ya ta'addanci ga wani a wani lokacin yi wa kansa ta'addanci. Kai ko da fushi ya fushi wani lokacin zaka daki ɗanka, ɗan da bayan ka jinjina ka lakaɗa masa duka, ka yi masa jina-jina, kuma kai ne zaka zo ka kashe kuɗi kana jiyarsa. Bayan fushi ya kauce kuma ka zo kana jin tausayinsa. Wani malami yana huɗu ba yake ba da labarin abin nan a Saudiya ne, yake ba da labarin wani uba da ya fushi. Ɗansa da yau ya yi laifi, gobe ya yi laifi, jibi ya yi laifi, rannan ya kular da shi. Sabon gida ya yi, ya shirya komai, za a tashi a tare, adda fulawoyi da menene da menene. To yana da wani fitinannen yaro kamar ifritu. Yaron ne ya ɗauki almakashi ya bi fulawoyin da ya rinka datse su ɗaya bayan ɗaya kafin uban ya dawo daga ofis. A ranar farko fitar tarewa a gida, yana dawowa ya rasa abin da ya masa daɗi, sai kama yaron sai ya ɗaure shi da igiya, ya ɗaure hannunsa irin ɗaurin butan malamin nan, ya kulle shi a ɗaki. Yaron ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka har ya gaji, ka har ya daina kuka ya shiru. Sai tausayi ya kama uban sai ya kunce shi. Da ya kunce shi sai hannayen suka ƙi rabuwa da juna, saboda jini ya riga ya taru, ya daina ma zirga-zirga a jikinsa. Ashe lokacin da ya riga ya ɗaure shi ɗin nan har akwai inda ya ji masa ciwo kuma wata ƙwayar cuta ta shiga. Yana kai shi asibiti, da likita ya auna ya gani ya ce to dole sai an yanke hannayen, dan idan aka yi minti 30 ko nan da minti 40 in ba a yanke ba, cutar za ta bayi zuwa ga jiki har ya kai ga mutuwa. Ya tabbatar masa a rubuce. Dama irin wannan in za su yi a asibiti zuwa ce da suke za su rubuta kuma ka sa hannu ka yadda a yanke hannu. Ba yadda ya iya, aka yi sa hannu aka yanke hannun yaron nasa. Bayan yaron ya fara yi ta jiya a asibiti ya fara samun sauƙi, wata rana uban ya zo duba shi, Dan da farko ba a bari ya je duba shi, dan damuwar da uban kuma ya samu kansa a ciki daga baya. Ya je duba shi wata rana da safe, yaron yana cin kumallon safe, ana bashi abinci ba su tana bashi. Yana ganin sai ya fashe da kuka ya ce, baba dan Allah na haƙuri ka dawo mun da hannuna, ba zan ƙara yanka fulawa. Ba shi ba uban, ko kai aka ba da labarin sai ka ji zuciyarka ta kare. To menene fushi ne kawai sai ya ɗauki wannan matakin gashi ne. Kaga daga nan za ka gane hikimar faɗin annabi la taghdab. Kar ka ɗauki mataki kana cikin fushi. Galibi alkhairi ba zai biyo baya ba. Kaddara wanda an halatta maka karama ne ma, misali wani ya maka ta'addanci aka ce rama, dan wance waje za sayyi'atin sayyi'atun misluha. To in kana son ka ci moriyar ramuwar ka bari ka nasu dan ka tsara tunani, ƙwaƙwalwa ba za ta baka sako daidai ba in kana cikin fushi. Amma hankalin ka ya kwanta sai ka yi planning mai kyau, in ma ramar za ka more da yawa zai fi ka ɗauka baka cikin fushi saboda kana cikin fushi. Kun gane da kyau? Shi yasa annabi ke cewa ai ba jarumi ba ne ba wanda yake kayar da mutane, jarumi mai mallakar zuciyarsa. Abin ya faru amma kai shiru, kila ma har ya saka dariya. Shi abokin adawa gane ki ya riga ya gama da kai saboda kai dariya, bai san ba irin dariyar zaki ce. Ya zara aita nuyuban laysa barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. Ita in kaga hakorin zaki a waje kar ka ɗauka murmushi yake ko dariya ko na abin da zai zo baya. Wala tazunnanna anna laysa mubtasim. A taƙaice dai ana buƙatar mutum ya zanto mai kiyaye wato ainihin zuciyarsa wajen fushi, saboda tasirin da yake fushi ke da shi a cikin zuciya fa har abin na haifuwa a fuskar mutum. Kaga fuskar mutum ta yi ja, idan mutum ya yi ja saboda mai fushi. Ka duba da hadisin annabi, ihmarra wajhuhu, fuskarsa ta yi ja sallallahu alaihi wasallam. Ka duba can cikin wani hadisin da muka karanta, har ma ya ta launin sa ya canja, fuskarsa ta yi ja ka annahu sir ko ka sir, kamar abin nan da muka masa kamar garura. Ka duba ba yadda fushi ke haifar da wannan. Ashe shi yasa ɓoye shi da rashin ɗaukar mataki lokacin sa ɗin nan da ɓoye shi sai zanto yake da daraja mai girma. Za a zaɓar ma wanda kaga dama cikin hurul ini, ka ku ba ƙaramin abin nan ba ne ba. Shi yasa aka sajjala wannan cikin suratu Ali Imran: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Menene sakamakon su? Ulaika lahum jazaa'u maghfiratin min rabbihim wa jannatun jazaa'u maghfiratin min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Da haka ba ƙaramin abu ba ne bai zanto mutum ya zanto mai jure, mai koyi. La taghdab, annabi ya ce la taghdab, faradda miraran, shi ko yana ƙara cewa yi mun wasiya. Qala, annabi na cewa da shi la taghdab, kar ka yadda ka ɗauki mataki kana cikin fushi. Kada fushi ya fusata ka ce dole sai ka ɗauki mataki ko ka ɗauki fansa. Rawahu Bukhari, wannan Imam Bukhari ya rawaito shi. Duk wannan na nuna mana falalan masu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. An karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati, jarraba ba za ta gushe ba dangane da mummuni namiji ko mace, fi nafsihi, a jarrabe shi cikin karan kansa, kamar rashin lafiya, kamar talauci, wa waladihi, ko a jarrabe shi cikin ɗansa, rashin ɗan ko cutar ɗan ko wani abu ya gallabi ɗan, wa malihi, ko cikin dukiyarsa, ya rinka samun hasara ko kare tattalin arziki. Mummuni mace ko namiji ba zai gushe ba sai an jarrabe shi cikin waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan ko cikin duka. Wani jarrabar kansa kawai za ta shafa, wani dukiyarsa, wani ɗansa, wani kuma duka Allah zai jarrabe shi. Ba zai gushe ba jarraba ta zo masa a ɗaya daga cikin ɓangarorin nan, ta zo ta wuce, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'atu, har sai ya gamu da Allah gobe tashin kiyama ba zunubi ko ɗaya ta tare shi. Jarrabawa da ake masa ta rayuwa ta riga ta kakkaɗe zunubinsa. Yau wannan musiba ta zo ka jure, Allah ya kankare ma zunubi. Gobe wancan ta zo ka jure, Allah ya kankare maka zunubi. Jibi haka, gata haka, har ka ga cewa Ubangiji ta Allah ya kankare maka zunubin ka gaba ɗaya. Jarraba ta dukiya ko ta ɗa ko ta karan kanka, kai a jarrabe ka da wani abu. To da haka sai ake buƙatar juriya game da bawa, dan ka tuna rayuwar gaba ɗaya jarraba ce, kuma baka yi sa kauce mata ba.
Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ya halicci mutuwa da rayuwa, ƙarshe kuma dan ya jarrabe ku a bayyanar da su wane ne daga cikin ku suka fi ayyuka masu kyau. Ba wai suwa suka fi ayyuka masu yawa ba, ba yawa ake izina da shi ba, ayyuka masu kyau. Aiki mai kyau ko shine wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya rawaito shi ya ce hadisi ne hasan kuma sahih. To dan me zai ce hasan kuma ya ce sahih, tare da cewa hadisi hasan ya sha bamban da hadisi sahih? Shi hadisi sahih shine dukkan hadisin da ya tara sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko, ittisalus sanadi, sanadinsa ya zanto ya haɗu da juna, wani ya ji daga wani, tabbas wani ya ji daga wani, lalle ilalla wani ya ji daga wani, tun daga na farko har zuwa manzon Allah. An sami ittisalus sanad. An gane ko? Na biyu kuma al'adala, kowanne daga cikinsu ya zonto yana da adala. Menene adala kuma? Sai suka ce malakatun tahmilu sahibaha ala mulazamati taqwa wal muru'a. Wato wata siffa ce da ke sa mai ita ya rinka lazantar taqwa, ya rinka lazantar abin da ke tsaron mutunci. Menene taqwa? Yi na yi bari na bari. Menene tsaron mutunci? Abu ko halal ne, in ya san abin zai zubar masa da mutunci ba zai ba. An gane ku? Yanzu misali, mutum ya tsaya bakin titi ya bawali, amma ya saki rigarsa daidai yadda lokacin da ya tsuguna rigarsa ta suturce shi, ba wanda ya ga al'auransa, ya suturce kansa. Amma duk wanda ya wuce a titi ga wanda sai ya tsuguna yana bawali. Yanzu wannan ya aikata haramun? Bai aikata haramun ba. Amma abin da ya dace da mutunci? Bai dace da mutunci ba. To duk masu mutunci ba su haka. Duk wanda ya san ya kamata baya haka, sai ya nisanci irin wannan. An gane da kyau? Wannan fa muna magana idan ya tsaya inda ba wanda ya ga al'aurarsa. Ka duba yanzu yadda mutane suke a kasuwanni ko ma'aikatunmu, dan Allah za a ga mutum magidanci ya tsaya a bakin titi ya yage al'auransa ana gani, yana bawali, wani wani bayan gida, wani ma yana fitsari yana shan rake, ba abin da ya masa zafi. Bai ba san me yake, bai san mutunci, bai san ya kamata ba. Kuma dattijo ne har da mata da yaya, kila har yarsa tana gidan aure. Dan girman Allah baya jin mutunci, baya jin ya kamata cewa, baya jin kunya a ce surukinsa zo wucewa ya ga surukinsa ce yana fitsari a bakin titi ko na shan rake. Ai surukin kai ganka kana shan rake ma akwai kunya ce. Shan rake ganka a bakin titi. Ya ka tsare mai wake da shinkafa bakin titi ma akwai rashin mutunci a ciki. In dai an san ya kamata, an san yadda ya dace. Kai ga ka tsaya bakin titi ka haka ka zagi tsire nawa nawa ka cizga haka a bakin titi. Wallahi duk bai kamata ba, amma sai ga mutane suna yi. Duk bai kamata ba. Ba a cewa haramun ne mutum ya wannan, amma abin da ke rage mutunci. Mutum na ganin ka da kima kawai sai ganka da tsire a gona rake a kan titi kana sha, wani mutunci kuma zai gani? Duk sai ji ka sa shi ya damu, ka sa shi cikin matsatsi. To duk sai mutum ya kare kansa daga wannan. To ballantana wanda zai saki al'aurarsa a waje. To kaga ita takawa tana sa mutum ya lizinci yi na yi bari na bari, sannan kuma mutum ya lizinci dukkan abu wanda yake zai tabbatar da mutunci, ko da asalin abin ba haramun ba ne ba. An gane ku? Ko da asalin abin ba haramun ba ne ba. Yanzu daga nan gurin idan na tuɓe hulata na yi tafiya daga nan a ƙasa har sabon gari, ba wanda zai ce na aikata haramun, na ci karo da wata aya ta Qur'ani ko hadisi. Amma a matsayina na mai wa mutane limancin juma'a ko na kamsu salawat, har kawai a ganin na cire kaina ba hula daga nan na tafi har sabon gari a ƙasa, kaga ai ba mutunci. To kaga wannan abu zai rushe mutunci, da haka mutum ba zai ba. Duk wanda ake ganin mutuncinsa kuma bai dace kuma yi wannan ba.
Su malam ko lafiya?
Eh?
Malam ko lafiya?
Da haka ya kamata dai kowane musulmi, mace ko namiji, abin da ake so ya rinka yin abin da zai tsare mutuncinsa, ko da abu ba haramun ba ne, ballantana ko abu da ya zama haramun. Yanzu yan kasuwa irin wannan masu fitsari bakin titi ko duk inda suka ga dama, dan Allah da mai wannan rumfar da mai wancan da mai wancan a samu rumfa 10 su haɗa kuɗi mana su kama shago guda sai su mayar da shi ban ɗaki, su ja famfo, su sa ki, su sa makulli da kansu, wanda shagon su ke kusa da wajen a bar masa makulli ɗaya, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Cikin su duk wanda yake buƙata zo da ita makulli ya buɗe, ga ruwa a ciki, ga sutura, ya je duk abin da zai yi, ya gama biyan bukatansa, ya alwala ya fito. Da Allah bai fi mutunci ba, bai fi tabbatar da kiwon lafiya ba a gari, bai fi tsaron lafiya ba, bai fi komai ba. Ai in gwamnati ma ta san abin da take, gwamnati ce ta musulunci ko ta waɗanda suka san ya kamata, ya kamata su tilasta 'yan kasuwa su yi haka. Duk inda aka ƙirga shago 10 a ce to na 11 ban ɗaki. Duk inda aka ƙirga shago 10 na 11 ban ɗaki ne.
Amma ina ne za a zo a yi shaguna wajen 100 ba ban ɗaki ko ɗaya. Can gurin sai a je a yi wani gidan wanka, kaga mutum biyar suna layi gidan wajen shiga ba haya, mutum 10 suna layi. Wannan ya fito, wannan yana jin wannan, ba mutunci, ba tsafta, ba sanin ya kamata. Sai duniyar mu kasa jin daɗinta, kuma a lahira aikin da muke ba na lada ba ne wannan shirma. Dan ya saba hatta koyarwar addini. Kana ban daki wani ya tsare ƙofar daga waje yana jinka, duk abin da kake na ji, ina mutunci cikin wannan? Wani lokacin a cakuɗin maza da mata, wani haka dai gashi. Ga kazanta, ga yaɗuwar cuta, ga dai dukkan abubuwa makamantan waɗannan. Ya kamata musulmi ko gwamnati ba ce sai su yi wasu musulmai su bayar da wani samfuri. Samfuri. Ko gida ne zan yi ne a ce ni zan yi wannan wuri na haya, duk shaguna ne zan yi, to ya kamata in ware wadatattun banɗakuna. Su waɗanda za su kama haya wajen ya kasance su gudanar da banɗakunan su da kansu, sun zo za su yi amfani da su. To amma motar ka za ka yi fakin ɗinta bakin kasuwar Sabon Gari ko kasuwar abin nan, ko ma wace kasuwa ce, kafin ka je kasuwa ka fito an yi maka fitsari a cikin mota, duk an fitsare ma, duk inda za ka shiga motar makara sai da za ka yi. Kana tafiya motar ka duk sun sa motar duk sun kashe ma taya da fitsari, kana tafiya ta yi bindiga dan girman Allah. Allah ya tsare ta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce hadisi sahihi ne ko ma'ana ya tara sharuɗa guda nawa? Biyar. Ga al'adala, ga kuma ittisalus sanad. Mun faɗa adala, mun faɗi ittisalus sanad. Sharadi na uku shine tamamu dabt, cikakkiyar dabt. Abinda ake nufi da dabt shine kiyaye abu. To kiyayewa wurin su iri biyu ce, ko kiyayewa ta fuskar ƙarfin harda, ko kiyayewa ta fuskar rubutu. Wannan da ƙarfin harda da duk abin da aka faɗa shi kenan. Kamar irin su Qatada bin da Amr Dausi yake cewa ban taɓa cewa malamin hadisi maimaita mai kace ɗazu, ya ce duk abin da ya faɗa na riƙe. Yace wa ma katabtu sauda a fi bayda a qattu, tunda nake ban taɓa rubuta baki cikin fari ba, digon tawada cikin farar takarda ban taɓa yi ba. Yace wa ma sami'at uzuna ya shay'an illa wa'ahu qalbi, da dai kunnuwa na ba su taɓa sauraron wata kalma face zuciyata ta haddace. Ga irin su Imamu Shafi'i, wani ya rubuto hadisi wajen wani malami, Imamu Shafi'i bai samu zuwa wajen wannan malamin ba, sai je na karɓa ce ba na aran takardun kamar in kufa, sai ba shi ce ai ba ni da lokaci, kai dai ba gashi ka dan duba. Sai karɓa yana duba yana cewa ba ni da ce sauri dan Allah ya haƙuri, ba ni ina duba haka far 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 da aka ma ba shi. Yace ba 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 lokaci, ce na riga na haddace. Magana ta gare. Sun kai matuƙa wajen har da irin sai Imam Bukhari, irin sai Imam Ahmad bin Hanbal. Ka duba Musnad na Imam Ahmad wajen hadisi 40,000 duk da ka aka haddace. Da sanadinsa da komai, haddasana haddasana har zuwa manzon Allah. Kwakwalwarsa ta fi ƙarfin kwamfuta. To irin wannan shine hafizu sadar ko dabitu sadar, wanda ya haddace abu da zuciya. Akwai wanda ya san ba da ƙarfin harda amma zai je wurin malami ɗai ɗai duk abin da aka faɗa yana rubutawa. Malami na faɗin hadisi na rubutawa. Bayan an ƙare zo ya sake maimaita ya ce malam ga abin da na rubuta ka ji ko na daidai, ya ji eh daidai ne abin da ya rubuta. To yana tsare da littafinsa, yayin da duk zai ba da hadisi sai ɗauko exercise ɗin sai buɗe ya karanta mutane. To wannan ma mahaddaci ne a wurin malaman hadisi. An gane ko? Sharadi na gaba shine adamu shuzuz, hadisi zanto ba shazi ba. Shazi ko mukhalafatu thiqa li thiqati aw al-awsaq, wato shine amintacce ya saba wa amintattu. Ga waɗannan dukkan su gwarazan mahaddata ne masu adalci, mutum biyar shida sun ruwaito hadisi sun ce annabi ya ce kaza, sai wannan na bakwai shi kuma ya kawo kishiyar abin da suka ce. To sai mu ce nasu shi aka fi tsammanin gaskiya sama da naka, tunda kai ɗaya ne su bakwai. Ba yanda za a yi mutum bakwai su yi tarayya akan kuskure, ɗaya ya tsira a ce shi kaɗai ya daidai, gashi ko ajin su ɗaya wajen harda. An gane ko? Ko ya ɗara su da kaɗan amma sun fi shi yawa. An gane ko? Ko ma kila ce sun fi shi, ballantana kuma ce sun fi shi, ai ba magana. An gane da kyau? To sai kuma adamul illa. To wannan sharuɗa guda biyar su ne hadisi sahihi. Idan ka zo hadisi hasan su ma sharuɗan da duk biyar ne. Bambanci wajen hadisi sahih za a ce tamamu dabti, wannan kuma za a ce khafifu dabti. Wato shi hadisi hasan marwaitansa suna da harda amma bata kai kwari irin na marwaitan hadisi sahihi ba. Shine kawai bambancin su. Dan haka wannan tunda cikakke harda gare su sai a ce hadisi sahihi, wannan ko tunda hadda su sama sama ce sai a ce hadisi hasan. Kowanne dai ana hujja da shi, sai dai wannan ya fi wannan ƙarfi.
To yaya lokaci ɗaya za a ce hadisi hasanun sahihun a lokaci guda? Ya zanto an siffanta shi da daraja ta sama da kuma daraja ta ƙasa, wanda dole sai dai ya zama ɗaya, amma ba zai zama guda biyu ba lokaci guda. To yaya za a ba da ansa? Sai waɗansu malaman suke cewa in ka ji Imamu Tirmidhi ya ce haka, mai yiwa hadisin yana da sanadi guda biyu, hanya guda biyu. Wannan hanyar idan an bi, darajar marwaita hadisin makwararta shine hasan. Idan an bi wannan, su kuma sun kai sahihun. To ya samu hadisin ta hanyoyi guda biyu, sanadin ɗaya sahihun, sanadin ɗaya hasan. To sai ya ce hasanun sahihun. Asalin zance hasanun wa sahihun, yani hasanun bi isnadin wa sahihun bi isnadin akhar. To saboda yawan faɗin maganar sai aka sarayar da wawun ɗin tsakiya, sai aka ce hasanun sahihun ba tare da an ce hasanun wa sahihun. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga wannan malamai ne suka yi saɓani, waɗansu malaman sun ce sahihi ne, waɗansu sun ce hasan ne, sai ya kawo mana maganganun su biyan gaba ɗaya. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga an faɗi wannan hasanun sahihun, to ai shi hadisi hasan matattakala ce ta ƙasa, hadisi sahihi matattakala ce tana ta sama, babu yadda za a yi kaje ta biyu sai ka wuce da ta farko ke. To amma dai waɗancan maganganun guda biyu sun fi ƙarfi. Wannan duk ina fata saboda ɗalibai waɗanda suke karanta mustalah, ko da wani zai tambaye su. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله